A yau ne dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sha ƙasa, inda ya faɗa saman mota ragwab a yayin da yake tsaka da zagayawa a filin Eagle Square, yayin da yake murnar cikar Najeriya shekaru 25 cif cif da kama mulkin dimokuraɗiyya a ƙasa. To sai dai Atiku Abubakar ya jajantawa Bola Ahmed Tinubu. Atiku Abubakar dai shine mutumin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kayar a zaɓen shekarar 2023. Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa ta PDP ya ce yana jajantawa Bola Ahmed Tinubu dangane da zamewar da ya yi, inda ya ce ina matuƙar jajantawa shugaba Bola Tinubu dangane da ɗan hatsarin da ya samu a lokacin da yake ƙoƙarin zagayawa masu fareti a ranar dimokuraɗiyya, inda ya ƙara da cewa ina dai fatan lafiyar shi lau. A baya-bayan nan dai an ga yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar wato Atiku Abubakar ke ƙara ƙaimi wajen yin hamayya ta fuskar sukan abubuwan da yake ganin gwamnatin ba ta yi daidai ba, inda ya ce Atiku Abubakar yana mai jajantawa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan faduwar da ya yi a filin Eagle Square a yayin da yake tsaka da murnar cikar Najeriya shekaru 25 da kafa mulkin dimokuraɗiyya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka ceci ƙasar mu Najeriya, ka kawo mana zaman lafiya musamman ma a yankin arewacin Najeriya. Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin.